Me dalilin musulunta Hamza? Wata baiwa ce ta zo ta haɗu da Hamza ya dawo farauta. Ta ce, "Hamza, wanne irin wulakanci ne za ku bari ane wa ɗan uwanku? Dan ya zo yana karatu kowa baya so? Yo kowa ba ya kawo kalan ko shiga garin nan kai sai ku bari ana wulaƙa?" Ya ce, "Ke me kike nufi?" Ta ce, "Yaya yanzu yanzu ga Abu Jahal can ya je ya zazzagi Muhammadu." Ya ce, "Haka aka?" Ya ce, "Eh." Hamza yana zuwa sai ya ɗauki ainihin kwari da bakashi, yana samun kaga jahiliya dama ba neman istifsari, ba neman gaskiya ne abin da ta faɗa. Yana zuwa sai ya same cikin jama'a sai ya rafka mishi. Amma dalilin shine sun san ba sa ƙarya, ba za ta yi ƙarya ba, ba sa ƙarya ne a jahiliya. Ya san gaskiya ne, shine sirrin. Ya tabbatar tun da ta faɗa to gaskiya ne, ba sa ƙarya. Don haka yana zuwa da ya ɗauki kwari da baka sai ya rafka mishi. "Lafiya, Hamza?" Sai ce, "Na musulunta dan kaza kazan ka nima, tunda kuna dukan musulmi to nima musulmi ne." Kaga sai a dube shi a yi Allah gafara, ai ba irin ku ake duka mahaukata. Shi yasa duk kuna buƙatar waɗannan 'yan ƙauraye da sauransu, duk ku jawo su su shigo addinin musulunci. Duk wani ɗan iska ba zai taɓa ku ba. Ƙwarai da gaske, tunda Hamza ya musulunta da Umar ya musulunta, su manzo Allah aka daina dukansu. Da sai ta dukansu suna Allah ya isa, suna kuka shi da Abubakar, saboda bayan Allah ne ba za su daki kowa ba. Amma Hamza ya yi duka mara dalili ma, balle ya shigo musulunci, Allah ya ce a dake ka. Allah Hamza ai shi yasa da aka kashe shi manzon Allah ya ce wallahi ba zai yadda ba sai ya kashe mutum 70. Allah ya ce a'a, ai Hamza kai kadai gayya ne. Tun da ya shiga musulunci da shi da Umar ba a sake wulaƙanta musulmi ba. Amma da sai ta dukan sa Annabi da sa Abubakar suna kuka suna Allah ya isa. Shikenan su kuma yan iska dama Allah ya isan suke so a yi. To amma tun daga ran da Hamza ya musulunta, kaga da duka ya fara ma zuwa yadda ki Abu Jahal ya ce to na musulunta ni ma, tunda kuna dukan musulmi to ni ma musulmi ne. Umar kuma zuwa ya ce to jama'a, ga Umaru zai yi hijira ya musulunta, idan mai magana akwai mu haɗu bayan duwatsun nan. Sai a kalle shi a ce har Allah sakaran banza sakaran tafi ka ba mu ce eh mu haɗu a bayan dutsen nan. Ko kun fahimta jama'a? Shi yasa duk waɗannan yara da ake ce musu yan iska, kar ku ce musu yan iska, ku je ku jawo su cikin musulunci. Ina fata an gane. Yana yin kaza na tsafi, eh to bar kaza. Amma yana da wani barandami mai kaifi, ka ce to ajiye shi, akwai ran da zai amfani. A akar maka Allah to ya ce a'a ajiye shi, akwai ran da zai amfani. Ai ƙwarai da gaske, baka ga duk abin da ya faru sai Umar ya ce bari in je in datsa wuyan shi, yana nan da barandamin shi kenan. Tine ya kamata ku rinka fahimta jama'a, musulunci kawai kar ku bari yan iska su rinka wulaƙanta ku, ai ku bayan Allah ne sai su ta wulaƙanta ku. Dole ya zama kuna da waɗanda za su rinka sassaba su. Don suka sassabu sai ku ce to ku ƙyale su. Kaga an ja maka aya, an ja maka hadisi baka ji ba, to kaga irin ka sun maka irin naku karatun. Masailu ta ta'allaqu bi hadha alhadith.